Rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ake wani musulmi na. To yau ma dai mun dawo kan dai matsalar dai kusan wancan ɗin ci gaban wancan kashi na biyu. Da mun yi ƙoƙarin da mu kawo muku kashi na biyu, to yau ma mun zo yadda Allah daga ɗan uwanku Ishaqa Yahaya mai annabi ya sunan channel ta mai albarka. To muna godiya ga mabiyan channel ɗin kuma suna ƙoƙari. To amma kuma mu ci gaba da ƙoƙarin ba da gudunmawa 100% da kula da lafiyoyin mu akan waɗanda suka yi fiya daban kowace rana. Wannan taken wannan sirri shine sirri mujarrabi. Kuma sannan wannan sirrin ƙarin aure dole. In dai ka san matarka ɗaya ne ma, to kar ka fara. Dan ka san ka haɗa dai, to za ka ƙara. Sai bi ƙarfinsa ya kai ƙarfi. Kada ka ji shayin in ka dai ka ɗan wannan ƙara amarya. Sai bi wannan iya taimako kashi uku a jikin ɗan adam. Yakan ba shi ƙarin ƙarfi, yakan ɗan ƙara mai girma, kuma sannan yake ba shi ɗaukewar saurin kawowa. Kana amfani da wannan fa'ida ɗin, in Allah ya kama matsalar saurin kawowa, to an wuce gun. Sai dai a yi ƙoƙari a ci gaba da kwanci, a ci gaba da aikin Allah. Yauwa, in dai mu'amala ta zamantakewa ne, in Allah da ba za a ji kunya ba kan wannan fa'ida ɗin. To insha Allahu wannan fa'ida ba ƙaramin sirri yake ba kuma mai ƙarfi ne. Sannan mata ta da mutane da zarar mun faɗa ba a yi ƙoƙari a jarraba, a jarraba. Haka zalika muke mun faɗa muku kuma ku yi ƙoƙari a jarraba ko kuma a rubuta a ajiye, saboda matsala tana iya faɗowa a duk lokacin da baka yi tsammanin ta ba. Shi ne da hikimar wannan. To yau da zamu karkata ne akan saurin kawowa, saurin kawowan nan ya yi tasiri ga dukkan zukatan maza baki ɗaya. To amma insha Allahu yau zan ba su fa'idar da su yi mamakin ba da ita. Wasu ɗan da na sanin rashin sanin wannan fa'ida ɗin. Sai wannan sirrin in ka haɗa shi, in dai mata ɗaya kake da shi, in ka nuna ƙari da za ka ƙaru baka da problem, in dai akan matsalar samun release ne. In Allah ya yarda. Wannan sirri ne mai ƙarfi kuma sirri ne mujarrabi. Sai bi abin da suke haifarwa rashin kawowa. Gaskiya mafi a'ala dai sanyi ya fi yin tasiri a jikin ɗan adam. Yakan iya kawo wani matsala 100%. Amma an bi wasu hanyoyin Allah da za a iya rabuwa da shi. Kuma za a yi nasara kuma za a samu sauƙi fiye da inda ake tunani ko kuma ake zato. To kar mu tsawaita dogon sharhi da wannan. Ga shi dai abubuwan da za ku nema ku haɗa akan dai matsala saurin kawowa. Abin za ka nema, za ka nemi jan kajiji. Dukkanin wanda ya sani ya san sunansa. Ka samu kuma gorar yaji. Shi ma dukkanin wanda yake gun masu wanda ya samu su ko kuma aka ce citta mai kogo. Wanda ya je gun masu kayan koli zai iya samun sa. Haka zalika kuma duk wanda ya samu kanamfari zai iya samun sa kuma shi a wajen masu sai da su lemu da sauransu ma akan iya samu. Amma mafi rinjaye ka je gun masu kayan koli su ne dai garanti akan wannan matsalar. To ka same su insha Allahu akan wannan sirri ɗin, an yi baran-baran da wannan matsalar. Sai dai matsalar da za ka haɗa ne ba sani ba ko? Kwantar da hankalinku dan ba ku sadaka ta jariya sadaka fi sabilillahi. A je a buga kuma a jarraba. To yanzu in ka je ka samu wani abubuwa guda uku. In ka samu gorar yaji, in ka samu kanamfari, in ka samu kajiji jansa, to ka same shi, shi ma ka daka shi gari. Ka samu gorar yaji ta ma ka daka 'ya'yan cikin da aka fasa ka zazzage ƙwaya cikinta. Sai ka zazzage shi, in ka tabbatar ka zazzage shi, shi ma ka daka shi gari. Kanamfarin shi ma sai ka daka shi yayi gari. Sannan sai ka samu ruwa misali lita 1. Sannan sai ka samu suga, ka samu, sai ka samu zuma ma dai ta fi dacewa da shi. In ka samu zuma ɗin sai ka tafasa ruwan. Ka samu kajijin nan cokali 3.
Ka samu gorar yajin nan cokali 4, ka samu kanamfari cokali 5, sai ka zuba ciki, sai ka tafasa shi a cikin wannan. In ka tabbatar ka ci komai ka ƙoshi, sai ka sha kofi ɗaya. Shayi ne za ka yi shi, ka samu kuma ganyen shayi sai ka tafasa da shi. Amma in baka samu ganyen da ake so, ka samu tafti. Saboda shi tafti baya ɗaga ulcer. Saboda binciken da muka yi, shi tafti baya ɗaga mutum ulcer in ka tabbatar da ulcer. Sai ka dafa shi, ka tabbatar ya dahu. Sai ka sha kofi ɗaya safe. Haka da rana ka ci abinci ka sha kofi ɗaya. Haka zalika da dare ka sha kofi ɗaya. Ka ɗauki sati 2 kana yi. Tun kan sati guda ma za ka ji jikinka ya baka laya, ka ji ka inda ta wannan hannun to kwankwai kake, to ka warke. Sai dai mungo, ni ban ce ka ƙara yin kishiya ba, babu ruwana, ka ringa da matarka. Amma in ta ɗauke ka to shikenan, in ba ta ɗauke ba ƙarin aure ya zama maka dole. Sai wannan sirri ne mai ƙarfin gaske. Sai ma masu take shi aure dole. Wannan shine sirrin. To ina ga an damu dakata. Za mu biyo da shi kashi na uku. Yiwuwa mu kawo na shafa ko mu kawo saɓanin haka. Tuna da mutane da kar a manta da yin subscribe da yin like da yin share. Ga masu yin tambaya za su yi ta ne a comment section. Ga masu buƙatar shiga group mu, sai su danna description ɗinmu, za su ga link ɗinmu na group ɗinmu na Telegram. Muna gayyatar su ciki domin amsa tambayoyi kai tsaye ba tare da jinkirtawa ba. Sannan an yi subscribe, an yi like, an yi share ɗinsa ga sauran al'ummar musulmi. Sannan abin sadaka a yi wa Annabi Rahama salati. Shi ne dai abin sadakar mu shekaran ko naira ba. Ka yi wa Annabi Rahama salati. Ga masu son kayan mu za su kira mu lambar mu kai tsaye da muke sawa ta manhajar WhatsApp, ko kuma su kira mu kai tsaye, ko kuma su mana text message daga mace za su iya kira. Da yardar Allah. Ina ga nan za mu dakata. Idan mu san bidiyon ya yi sai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.